Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel nawa mai albarka, wato Ɗan Arewa Technology. A taken bidiyon mai na yau shine yadda mutum zai withdraw ɗin SBM. Wannan coin ne wadda ake samun sa bonus, to mutane da yawa wadda suke amfani da wannan link na SBM yadda ake samun sa, to sun riga da sun sani. Sannan mafi akasari mutanen dama ba su san yadda za su yi withdraw ɗin wannan ba. Shine muka ga ya dace mu kawo muku da bidiyon nan yadda za ka yi withdraw ɗin SBM ɗin ka kai tsaye. To ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye mu shiga gundarin bidiyon. To kafin mu shiga gundarin bidiyon nan, muna roƙon ka da idan wannan shine farkon ka zuwa wannan channel mai albarka, da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da kai bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan ka danna ƙararrawa, za ka ta buɗe maka alamar all, sai ka zaɓi all, sai ka zaɓi all domin a samu damar da za a riƙa faɗa ma bidiyon mu da zarar mun sake su. Idan wannan bidiyo ya burge ka, muna roƙon ka da ka danna alamar like. Kai tsaye bari mu fara bidiyon. Da farko za ka zo ka shiga cikin Play Store naka. Ok, I mean ba Play Store ba, za ka zo ka shiga cikin Chrome na wayarka. Wannan shine Chrome na waya. Da zarar ka danna Chrome ɗinka kamar haka, zai buɗe ma. Idan ya buɗe ma, za ka zo ka misali kamar inda ya buɗe ma alamar searching ɗin nan, sai ka zo ka rubuta blockchain kamar yadda za mu rubuta yanzu. Yauwa, kamar yadda kuke gani, to da muna rubuta blockchain, da ke dama already na riga da na shiga cikin wannan shi ɓangaren blockchain ɗin, amma to ana da buƙatar ka rubuta blockchainfinancial.com/exchange. To abin da za ka yi shine, abin da ake buƙata ya kasance ka gane cewar wannan logon gashi nan da za ka gan shi mai alamar green da blue da kuma ruwan goro. To ana buƙatar a ka ga cewar wannan shine, domin dole in ba wannan ba ne gaskiya ba za ka samu damar da za ka iya sayar da SBM ɗinka ba. Kai tsaye bari mu shiga ciki, sai ka danna shi kamar haka. Abin da ake da buƙata, za ka shiga ciki ka yi rijista. Daga nan wajen za ka gun da aka rubuta alamar rijista, sai ka zo ka danna shi. Sai ka ɗan jira ya buɗe. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan ya rubuta display name. To abin da ake buƙata, za ka zo ka rubuta sunanka a nan wajen. Kamar suna na misali Abdullahi, sai na rubuta Abdullahi, kamar Abdullahi Muhammad, sai ka rubuta Abdullahi Muhammad. Yauwa, alhamdulillahi, daga ƙasa za ku gani nan wajen. To shi ma gun da aka rubuta za ka sa shekarar haihuwarka. Shekarar haihuwa shine ainihin buƙata. Da farko za ka rubuta shekaru, misali shekarar da aka haife kamar 1990 something, sai ka sa slash, misali kamar nan wajen da kuke gani gashi nan kamar yadda ya fito. Already dama da ke na riga na rubuta shi ya fito kamar haka. Sai ka rubuta shekara, sannan kwanan wata, wani wata ne misali, sannan kuma wani adadin wani kwanaki ne, sai ka danna shi kamar hakan. Ga gama shi na riga na posting. A nan wajen kuma ana buƙatar gun da ka sa a nan wata ƙasa ne kai. To mu da ke muna ƙasar Najeriya mun riga da mun sa. Sai nan wajen ana da buƙatar ka rubuta email address ɗinka, sai ka zo ka rubuta email address ɗinka. Misali ni zan yi amfani da wannan email address ɗin. Yauwa, gashi nan na rubuta email address ɗina kamar yadda kuke gani, gashi nan ayubajob5757@gmail.com. Sai a nan wajen ƙasa shi ma alternative email address, shi kuma shi ma za ka iya sa wancan ɗin da ka rubuta da farko, ko kuma ka sa wani kana da shi. Yauwa, sai wajen password. Nan wajen password za ka zaɓi password ɗin da ranka yake so ne, sai ka rubuta shi. Ya zamanto dai abin da ka rubuta kana tunanin cewa za ka iya zuwa ka dawo ka shiga da abinka kai tsaye ka shiga ya login. Yauwa, sai daga ƙasa za ka ga wanda aka rubuta repeat the password, abin da ka sa a saman ya tabbatar da cewa shi ka ƙara rubutawa a nan. Yauwa, alhamdulillah. Sai nan wajen gashi nan za ka danna shi ya zamanto ya zama alamar good. Idan kuma ya baka zaɓi za ka daddanna, wani lokacin yana bada zaɓi, sai ka duba abin da aka tambaye ka, abin da kake so ka rubuta. Da zarar ka gama, sai ka zo wajen nan da aka rubuta submit form, sai ka danna shi. To mun ɗan samu matsala a wajen cike abun, kamar yadda suke nuna mana error finding validated form, sorry, but the display name you specified is only been taken. Ok, sunan da na sa ya riga da an taɓa buɗewa da shi, dole sai na canza suna. Yawwa.
Yauwa, kamar yadda kuke gani ya riga da ya rijista. Zai baka damar da zaka iya yin saving ɗin password ɗinka. Idan kana so ka yi saving ɗinsa, sai ka danna gunnan da aka rubuta alamar save, ko kuma ka danna gunnan da aka, in kuma baka so sai ka danna never. To a mu muna so, sai mu danna gunnan da aka rubuta alamar save. To da zarar ka gama rijista kamar yadda kuke gani, gashi nan. To daga nan wajen za ku gun da aka rubuta login. To wannan bayan ka gama rijista kenan, sai ka zo ka danna login. Da zarar ka danna login zai buɗe maka kamar haka. To gashi nan, dama Abdullahi Muhammad shine sunan da muka buɗe, password ɗin mu already ya mai nan. Da zarar ka riga ka yi saving, to shikenan. Za su rubuta ma cewa za ka je ka yi verification ɗin shi wannan account ɗin naka. To yadda ake verification shine za ka koma cikin email ɗinka domin za su turo ma message. Kamar yadda kuke gani, gashi nan daga nan sama, gashi nan sun riga da sun turo mai message, sai in danna shi kai tsaye. Yauwa, kamar yadda kuke gani a daidai nan wajen. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi a daidai nan wajen, gashi nan sun bani damar da zan shiga na yi verification. To gun nan zaka zo ka taɓa gun da zagaye ɗin nan. Yauwa, alhamdulillah, ya riga da ya log in ya shiga. To da zarar ka gama login, idan kuma kana so kai sai da SBM ɗinka, abin da za ka yi shine, ko kuma yadda za ka yi a nan. Abu na farko da za ka yi shine za ka zo ka shiga cikin misali inda wannan ɗinka, link ɗinka yake, ko kuma inda coin ɗinka yake na SBM. Da farko abin da za ka yi a nan wajen shine za ka zo nan da aka rubuta my pavilion ɗin nan, nan wajen kenan. Bari mu dawo baya domin ba ku ga abun ba da yake so na nuna. Abin da za ka yi shine ga gun nan da aka rubuta my pavilion. Abin da za ka yi shine za ka zo ka danna shi. Da zarar ka danna shi zai buɗe ma kamar haka, sai ka tura pejin zuwa sama. Sai ka zo ka duba SBM. Yauwa, kamar yadda kuke gani wannan shine SBM. To sai ka zo ka danna dashboard ɗinsa. To sai ka zo zuwa ƙasa, ka tafi zuwa ƙasa, sai ka tafi zuwa ƙasa domin ka samu damar da za ka kwafi link shi na wannan SBM ɗin. Yauwa, idan ka tura ya zuwa ƙasan nan kamar yadda nake faɗa, to daga wajen nan za ka ga misali gunda, yauwa, daga nan sama kai za ka ga gunda aka rubuta receive nan wajen, sai ka danna gunda aka rubuta receive. Da zarar ka danna gunda aka rubuta receive, za ku ga kamar yadda kuke gani ga wallet address na shi wannan SBM ɗin. To abin da za a yi shine za ka kwafe shi misali kamar haka. Ga gun nan da aka rubuta copy, sai ka danna copy. Yauwa, kamar yadda kuke gani, to wannan ka riga da ka yi copy ɗin shi wannan address na wannan SBM ɗin. To abin da za ka yi shine sai ka dawo nan cikin link ɗinka na shi wannan SBM ɗin da ka tara misali, sai ka koma kamar haka. Yauwa, kamar yadda kuke gani wannan shine link ɗin SBM ɗina misali, da wanda daga na danna zai kai ni directly cikin account. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani gashi ya kawo ni. To da zarar ya kawo ka nan wajen, za ka ga gun da aka rubuta click to login, sai ka danna click to login. Dama already wannan kun riga da kun sani, sai ka login ɗin password ɗinka da username ɗinka, sai ka shiga ciki. Da zarar ya baka dama kamar haka, ok, to ni dole sai na update ɗin nawa domin a samu damar da za a shige shi. Ba ne update ɗin muga. Yauwa, da zarar ka gama dama login ɗinka, abin da za ka yi shine kamar idan ya kawo ka cikin nan misali, kowa ya riga da ya san nan wajen ko? To alhamdulillah, in dai dama kana da wannan coin ɗin, dama ka riga da ka san cikin nan. To abin da za ka yi shine akwai gun da yanzu za ka yi withdraw, za ka ga gun da aka rubuta withdraw nan wajen kenan da aka rubuta withdraw. Idan dai naka ya kai adadin 12 za ka yi withdraw, kamar na yanzu yana kai 13, to sai ka danna withdraw kai tsaye. To alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani gashi nan wannan wallet address ɗin nan da ka je ka kwafo, sai ka zo nan wajen, sai ka zo ka yi posting ɗinsa. Kamar yadda kuke gani gashi shi danne wajen, gashi kun ga ya riga da ya yi posting. Kamar yadda kuke gani gashi na riga da na yi posting ɗinsa a ciki, na yi posting ɗinsa. To.
Alhamdulillah, sai ka zo nan wajen ka rubuta pin ɗinka. Pin ɗinka kuma ba za ka san pin ɗinka ba, dole sai ka koma ta cikin email ɗinka wanda ka fara rijistar shi wannan SBM ɗin. A nan za ka ga gun da aka rubuta pin, sai ka sa shi. Kamar nawa yanzu gashi nan na riga da na sa pin ɗina. Kai tsaye sai na ga ne login, sai ne saving kai. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani gashi nan za ka ga already wallet address. To da zarar dama ka riga da ka zo ka posting ɗin wallet address ɗinka, ka sa security pin ɗinka, zai buɗe maka. Abin da zai buɗe maka shine zai nuna maka inda za ka sa amount ɗin yawan wanda kake so ka yi withdraw. Da zarar ka yi withdraw ɗinsa bayan 24 hours, idan Allah ya yarda, sai ka dawo cikin nan blockchain kenan. Sai ka dawo nan blockchain. Idan ka dawo blockchain, misali kamar yadda kuke gani, bari ku gani kai tsaye mu koma. To idan inda za ka shiga ka ga shi wannan alamar cewar ka riga da ka yi withdraw successfully, shine za ka zo ka nan wajen. Yawwa, inda za ka zo shine wajen nan da aka rubuta my pavilion ɗin nan kamar yadda na faɗa muku, sai ka zo ka shigo ciki. To nan inda SBM ɗinka yake, yawwa, nan inda SBM ɗinka yake, za ka ga gun ya ɗan ƙara tsawo. Sannan kuma idan ka shiga dashboard ɗin, za ka nuna maka yawan amount ɗin wadda kai withdraw. Kai tsaye bari mu koma mu nuna muku kuma yadda za ku yi exchanging ɗin wannan coin ɗinku domin ku samu damar da za ku siyar shi ya dawo kuɗi, ya dawo kuɗi, ya zamanto ka amfani wannan shi platform ɗin. Abin da za ka yi shine za ka zo ka danna nan wajen gun da yake da alamar yanka yanka ɗin nan, nan wajen. To da zarar ka danna shi kamar haka, za ka ga gun da aka rubuta exchanger, nan wajen da aka rubuta exchange, sai ka zo ka danna shi. Yauwa, da zarar ka danna gun da aka rubuta exchange ɗin nan, za ka ga gun da ya baka alamar show me ɗin nan. Da zarar ka danna shi, zai baka dama da siya za ka yi ko sayarwa, sai ka danna siya, sayarwa, sell kenan. Sai nan any coin, shi kuma nan za ka zaɓi coin ɗin da kake so ka sayar. To coin ɗin da za ka sayar shine wannan da ake kiransa da Savage Money, shine SBM, sai ka danna shi. Sai nan currency, shi kuma currency za ka zo ka zaɓa da me kake so amma ya canji. To abin da ake so misali sai ka canja kamar da Dogecoin. Idan ka danna Dogecoin kamar yadda kuke gani, bari mu zaɓi Dogecoin, ga Dogecoin, sai ka zo ka zaɓi Dogecoin, sai ka danna shi. Dalilin zaɓar Dogecoin shine idan ka suka canja ma, ka siyar SBM ɗinka suka canja ma Dogecoin, to za ka zo ka gun da ake yin sending. Misali za ka turo shi cikin misali ko Binance ko wata wallet ce wadda ake saya da siyarwa na cryptocurrency, sai ka siyar shi wannan Dogecoin ɗinka. Idan ka siyar shi shine zai baka damar ya koma ka sai da zaman kuɗi. To da zarar ya buɗe ma pejin kamar haka, za ka zo daga nan ƙasa sai ka kaɗa shi zuwa ƙasa, ka tura zuwa ƙasa, ka tura zuwa ƙasa. Yawwa, bayan ka zaɓi Dogecoin, za ka ga gun da aka rubuta using any payment method. A nan idan ka shiga, za ka zo ka zaɓi nan order online payment method, sai ka zo ka danna shi. To za ka ga pejin ya buɗe ma kamar haka, zai baka damar da za ka zo ka yi posting ɗin ita wannan order naka. Za ka gun da aka rubuta posting order now, sai ka zo ka danna gun da aka rubuta post order now ɗin nan. Yauwa, da zarar ka danna post order now, sai ka tura shi zuwa sama. Za ka gun da aka rubuta misali buy and selling, sai ka danna gun nan da aka rubuta alamar sell. Sai ka zo ka zaɓi coin ɗin da za ka siya shi ma a nan wajen. Sai ka zo ka danna wannan service money kamar yadda muka yi a baya. To a nan adadin amount ɗin misali nawa kake so ka siyar a nan wajen. To ga gun da aka danna za ka rubuta maximum, sai ka danna maximum misali. Yauwa, daga nan kuma wajen order title, wanne kake so ka siyar, misali selling SBM. Yauwa, sai ka rubuta selling SBM. Yauwa, sai nan wajen order terms, nan wajen za ka zo ka rubuta instant, yauwa, instant purchase ko kuma sell. Yauwa, daga nan sai ka tura zuwa sama, za ka ga gun da aka rubuta Doge. Yauwa, nan wajen kenan, ga nan Dogecoin, sai ka zo ka danna Dogecoin. Yauwa, sai ka tafi zuwa ƙasa. Idan ka zo zuwa ƙasa nan, za ka zo misali price nawa kake so ka siya, adadin naira nawa kake so ka siya. Misali sai ka danna misalin kamar naira 15.
Yauwa, daga nan wajen za ka ga gun da aka rubuta submit order, sai ka danna submit order. To alhamdulillah, da zarar ka yi haka za su nuna maka cewar ga bayan 24 hours ko kuma bayan wani tsawon lokaci za su canja ma da Dogecoin. Idan sun canja ma da Dogecoin, abin da za ka yi shine abin da zan nuna yanzu. Sai ka koma gun nan aka rubuta my pavilion ɗin nan. Yauwa, idan ka danna gun da aka rubuta my pavilion ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo ka duba Dogecoin. Bayan wasu awanni ko kuma wasu lokuta bayan sun canja ma da Dogecoin, za a gun da aka ɗauwa kamar nan ɗin da aka rubuta Dogecoin, sai ka dawo ka shige shi. Da zarar ka shige shi kamar haka, zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma kamar haka, da yake dai yanzu dama harka ce da muke yi ta gwadi, to zai nuna ma inda za ka sending, to inda kuma za ka yi receiving. Shi za ka danna gun da za ka yi sending ne, bi ma'ana idan za ka danna gun da za ka yi sending, za ka je ka shiga cikin wallet ɗinka ta cryptocurrency kamar Binance ko wani Trust Wallet, sai ka iyo copy ɗin shi wallet address na Dogecoin, sai ka zo ka yi posting ɗinsa kamar yadda dai ka shigo da shi wannan SBM ɗin. Da zarar ka danna ka yi posting ɗin wani wallet address ɗin, sai ka danna submit, zai nuna ma inda za ka yi submit. Da yake dai abin da nake so ku gane a yanzu ba zai nuna mana domin babu wani coin a ciki, shine dalili. Da akwai coin a ciki zai ba mu damar da kai tsaye za ku ga yadda za ka tura shi zuwa wata wallet ɗin. Idan ka tura shi zuwa wata wallet ɗin a can, sai ka je ka yi kasuwancin sa, sai ka siye shi. Nan dai ba wani ɓata lokaci, kai tsaye a lokacin za a siya a baka kuɗinka, sai ka samu damar da za ka yi withdraw ɗinsa. Idan kuma baka, za ka samu dama da idan ka gama exchanging ɗin nan a nan, sai ka kira wani wanda ka san yana harkar cryptocurrency, sai ka ce ya turo ma wallet address na Dogecoin, sai ka ce masa za ka tura masa domin ya samu siyar ma. Allah ya samu dace. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.